بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye ga misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na 23 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 12 ko? 12 ga watan uku 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum, jihar Yoban, Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratul Tur, kuma jiya in ba manta ba mun tsaya kan aya ta 43. Yau za mu tashi daga aya ta 44. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana tawfiki, ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon fahimtar daidai, ya kuma azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu zalika wal qadiru alayhi. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa in yarau kisfan minas sama'i saqitan, su kafiran nan da za su ga wani yanki minas sama'i na sama, saqiɗan ya rikito zai faɗo kansu, a ce da su maza su miƙa wuya su yi imani kafin ya ɓaɓɓako ya faɗo a kansu, ya koro saboda tsabar tsaurin kai da kangarewa da kafircewa, cewa za su yi sahabun markum, wannan ai gajimare ne wani kan wani, ba wata azaba. Wanda wannan yake nuna wadda ya yi nisa baya jinkira, wadda ya riga ya bijire, ya kangare, ya kafirce, to ba zai taɓa shiryuwa zuwa ga tafarki madaidaici ba. Saboda haka sun kai wani matsayi na kafirci da ba abin da zai sa su su ba da gaskiya, kamar yadda Allah ya ce, walau annana nazzalna ilayhim mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktsarahum yajhalun. Kamar yadda Allah ya ce, walau fatahna alaihim baban minas sama fazallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Da za a buɗe musu ƙofofin sama a tafi da su, su je su ga malakut ɗin, su je su ga komai da komai, abubuwan da ake labarta musu na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sama, su je su gani. In suka dawo, lakalu, to wannan fa ba zai sa su imani ba, cewa za su yi inna ma sukkirat absaruna, mu fa kawai juya mana ganin mu akai, rufa ido ne kawai aka mana, aka je aka ta nunnuna mana abubuwa kawai don a tsorata mu, a rikita mu. Ma'ana wannan ba zai sa su su imani ba, domin kabiya ta imani a hannun Allah ne. Wanda Allah ya nufe shi zai yi imani, wanda Allah ya sa zai gane zai gane, wanda Allah bai nufe shi da zai gane ba, duk yadda za a yi masa bayani, a yi masa sharhi, a yi ƙoƙarin bayyana masa al'amura, ba zai taɓa fahimta ba, ba zai taɓa ganewa ba.
Saboda haka shiriya a hannun Allah take. Shi yasa Allah ya ce wa in yaraw kisfan minas sama'i saqitan yaqulu sahabun markum. Da za su ga wani ɓangare na sama ya ɓaɓɓago zai faɗo, a ce musu to maza ga nan sama za ta rikito, ku yi maza ku ba da gaskiya, ku yi imani. Wannan fa ba zai sa su su yi imanin ba, ba zai sa su su ba da gaskiya ba. Shi yasa maganganun su ma suke nuna ta'annuti, suke nuna kawai ba wai imanin za su yi ba, cewa da suke yi in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Kaga ba maganar imani a nan, jinna cewa suke in dai gaskiya ne to a halaka su, in dai abin da ka zo da shi gaskiya ne, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, to a mana ruwan duwatsu daga sama. Wai shine alamar cewa Alqur'ani gaskiya ne. To kaga ai ƙarshen bijirewa kenan. Maimakon su ce in gaskiya ne to Allah ya shirye su su gane shi, amma sai suka ce in gaskiyar ne to a halakar da su. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi ta bayani a cikin Alqur'ani cewa waɗannan mutane ba fa wani abu da zai gamsar da su, ba wani abu da zai sa su shirya ko su fahimta ko su gane. Shine yaqulu sahabun markum. Wato lokacin da ayar ma ta bayyana, gaskiyar ta zo ƙarara, to a lokacin kuma su kamar dalili suka samu da za su bauɗe, dalili suka samu da za su kangare. Allah ya ce:
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Fazarhum, Allah ya ce ƙyale su, hatta yulaqu, har su haɗu da yawmahum, yinin nan nasu, allazi fihi yusaqun, wanda a cikinsa ne za a zare rawukansu. Ka ƙyale su, haka za su yi ta rayuwa cikin wato budun-buduma ta kafirci da kangarewa har sai sun gamu da ranan nan wadda a cikinta za a zare rawukansu. Wato kamar da aka sani, as-sa'iqu ko as-sa'iqatu ana nufin al-maut, mutuwa. Wa nufika fi suri fa sa'iqa, ay famata, famata man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Allah ya ce fazarhum hatta yulaqu yawmahum allazi fihi yus'aqun, yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an. Ranar da in ta zo, la yughni anhum kaiduhum shay'an, kaidun su ba zai wadatar da su ba, zai amfanar da su komai ba. Wala hum yunsarun, sannan kuma ba za a taimake su ba, ba za su samu wani mataimaki wanda zai ƙwace su ya kuɓutar da su daga azabar Allah ko kamun Ubangiji ba. Allah ya ce:
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Domin shi mutum idan ya zama wato ya riga ya bar hanyar Allah, yakan kwatanta lamarin Allah da lamarin duniya. Shi yasa Allah ya ce yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun. Da yawa kafirai, irin yadda in suka shiga duniya, za suka shiga matsala a nan gidan duniya, za a kulla wancan, a kulla wannan, a haɗa can, a haɗa nan, a fita. Shi ne kaidin kenan, ai kulle kulle ko da haɗe haɗe, sai a fita daga cikin wannan matsalar. To mutanen da ba su san Allah ba ko suka jahilci lamarin lahira, gani suke yi shi ma kamar hakan din ne, akwai yadda za a yi a warware, kamar yadda Yahudawa suke cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Su gani suke yi a lahiran ma za a yi wani haɗe-haɗe, a yi wani kulle-kulle, in an shiga matsala a fita, wanda ita kuma lahira ba haka ba ne. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce la yughni anhum kaiduhum shay'an wa la hum yunsarun wa inna lil ladzina zalamu azaban duna zalika walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa inna lil ladzina zalamu, lalle ya tabbata ga waɗanda suka yi zalunci, suka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la zulmun azim. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin bi shirkin. Wa inna lil ladzina zalamu, lalle ya tabbata lil ladzina zalamu, ga waɗanda suka yi zalunci, ma'ana suka yi shirka, azaban, azaba ta tabbata a gare su, duna zalika, tun kafin azaban lahira. Shine a Malamai suka yi zantuka guda biyu. Zance na farko suka ce azaban duna zalika, azaba da za a yi musu kafin haka, wato kafin azaban lahira, ana nufin tun a nan duniya Allah zai ta kama su da azaba iri daban-daban. Shi yasa sau da yawa Allah Tabaraka wa Ta'ala sai saukar da fushinsa a kafirai a nan gidan duniya, ya damƙe su da azaba tun a nan duniya, kamar yadda kafiran Qurayshawa, shugabanninsu, abubuwan da suka yi ta yi na izgilanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya damƙe su a Badar. Duk waɗanda suke ru'usul kufri, su ne jagororin kafirci, Allah ya halaka su. To wannan yana maimaituwa a koda yaushe, har kafiran wannan zamanin Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan iya saukar da wata annoba ko ya saukar da wani bala'i ya damƙe su, shine azaban duna zalika. Wasu malamai suka ce ana nufin azabar kabari kenan, ita ake sanu'azzibu marratayn kenan da Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azab al-adna duna al'azab al-akbar, an-naru yu'raduna 'alayha guduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To azabar da ake nufi duna zalika ita ce azaba a kabari. Kowanne ka fassara ayar da shi haka ne. In ka ce a nan duniyar ne, Allah yana kama su da azaba kala kala, kamar yadda yanzu ma Allah ya kama su da azabar ai, ko ba haka ba? Muna gani yadda suke ɗiban kashin su a hannu. To irin wannan yakan maimaituwa, Allah ya damƙe su da azaba, tunda kaga mutum ana tsaka da faɗa ya ce ai an gama. Wato yanzu fa abin da ake irin faɗan nan ne na mai ƙarfi da mara ƙarfi, sai an yi tsalle an mai kutubo ya ce ba wani abu kawai ka je. Shi wannan sai yake a je a caro wani zai gaura mai mari, ya ce ni ba wani abu, za ka gane kuskuren. To yanzu wala irin wannan faɗan ake yi, a fito a ce an gudu, an janye, an faɗi ba nauyi, girma ya faɗi, an ji kunya. To ba za a iya haka ba, tare da cewa kuma hakan ya riga ya bayyana. Sai ana ta wani kifaɗi, ana ta wani abin nan. Yanzu baka duba mutum, to ya fito ya ce yanzu mun riga mun gama komai, duk wani abu da suke da shi wanda yake tsaye mun kai shi ƙasa, mun lalata komai, suna cikin yanayin kaka na kayi, da haka mun gama da su. Saboda haka yanzu an riga an gama komai, an yi finalizing, faɗa ya ƙare. Mutumin da ya fito ya faɗa haka, kuma can an jima kuma sai ka ji ya fito yana cewa shi ya rasa irin wayannan makaman, wayannan mutane a ina suke samu? To kaga wannan wato Allah ne ya damƙe su. To irin wannan yakan maimaituwa, Allah Maɗaukakin Sarki yana kama su lokaci zuwa lokaci. Shi yasa in ka fassara ayar da haka ta fassaru, in kuma ka ce a kabari ne, dama azaba a kabari tabbatacciya ce. To shine azaban nuna zalika walakin aksarahum la ya'lamun. Allah ya ce:
واصبر لحكم ربك، واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا، وسبح بحمد ربك حين تقوم، ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Allah ta'ala ya ce wasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri, shine wasbir, ka yi haƙuri, wato fa innaka bi a'yunina, lalle kana ƙarƙashin kulawar mu, muna sane da kai, muna kulawa da kai, mun san halin da kake ciki. Wasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi tare da godewa Ubangijinka, hina taqum, a lokacin da kake tashi. Wasu suka ce lokacin da ka tashi da daddare, lokacin da ka tashi da daddare ka yi tasbihi, ka tsarkake Ubangiji, ka gode masa. To in ka ce ana nufin tashi daga barci kenan, ya zo cikin Bukhari daga Nana Aisha, ɗaya daga cikin almajiranta ya tambaye ta, Asim ibn Humayd, ya ce da ita mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fara yi idan ya farka tsakar dare? Ta ce ka tambaye ni abin da ba wanda ya riga ka, ma'ana ba wanda ya taɓa irin wannan tambayar sai kai. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da daddare yana yin tasbihi, yana yin takbiri, yana yin tahmidi, wato yana cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Saboda haka sai ya zama shine fassarar Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum kenan. Wasu suka ce a hina taqum din ai hina taqumu min majalisin, lokacin da zaka tashi daga wata majalisa, to kai tasbihi tare da gode wa Ubangiji, shine faɗin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika da manzo Allah yake, wanda wannan ita ake cewa kafaratul majlis. To wannan shi ma zai shiga ƙarƙashin aya. A taƙaice ne, ko dai lokacin da ka farka da daddare ko kuma idan ka tashi daga wani majalisi. Wa min al-layli, haka kuma cikin dare ma, fasabbihu, kai tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idbaran nujum, haka kuma lokacin da taurari suke faɗuwa, lokacin da taurari suke faɗuwa ƙarshen dare kenan, lokacin da alfijir na biyu yake bullowa, wannan ma lokacin ka yi tasbihi tare da gode wa Allah. Wanda wannan dama lokaci ne na zikiri, waqtu sahar wal mustaghfirin bil ashar. Saboda haka wannan lokaci ne da ake son yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ya shafi istighfar, abin da ya shafi tasbihi, abin da ya shafi a takbiri, abin da ya shafi tahmidi. Wannan lokaci ne wanda ake son a riƙa ambatan Allah ana yin zikirinsa. Shine wasabbih bihamdi rabbika, ka riƙa tasbihi tare da wato da gode wa Ubangijinka, hina taqum. Wa min al-layli fasabbihu, haka cikin dare ma fasabbihu, ka riƙa wato yin tasbihi kana gode masa. Wa idbaran nujum, da kuma lokacin da taurari suke faɗuwa. To wannan shine ƙarshen suratul Tur. Kuma lokacin da muka buɗe tafsirin suratul Tur, a mun kuskure cewa malamai sun haɗu akan ƙididdigar ayoyinta guda 49 ne, wanda malamai ba su yi ittifaki wajen ƙididdigar ayoyin suratul Tur ba. Malamai sun yi saɓani wajen ƙirga ayoyinta, da haka sun yi zantuka biyu. Akwai waɗanda suka ƙirga ayoyinta 48 ne, akwai waɗanda suka ƙirga ayoyinta 49. Shi al'imamu Asim, mutanen Kufa su da mutanen Sham sun ƙirga ayoyinta 49 ne, domin duk wurare guda biyu da ake saɓani su sun ƙirga su a matsayin ayoyi. Malaman ƙididdigar ayoyi sun yi saɓani a wurare biyu. Wa ɗuhur, akwai wanda ba su ƙirga nan a matsayin aya ba, sai an haɗa a wato kitabin masdur sannan shine aya ta cika. Akwai kuma waɗanda sun ce wa ɗuhur aya ne, wa kitabin masdur ita ma aya ne, wanda shi al'imam Asim yana cikin wanda ya ƙirga wannan a matsayin aya. Sai wuri na biyu kuma, yawma yud'una ila nari jahannama da'a, shi ma wannan makaranta sun yi saɓani masu ƙididdigar ayoyi. Akwai wanda sun ƙirga wannan a matsayin aya ne, akwai wanda kuma ba su ƙirga wannan a matsayin aya ba, cewa yanki ne na aya ta ayoyi 49 a nasa. Su kuma sauran da su da mutanen Sham, amma da mutanen Hijaz, makarantar Madina da sauran makaranta wato kamar na Basara, su a ƙididdiga su a makaranta, kuma ita ma makiya ce. Sannan kuma suratul Najm, babban abin cikin abin da ake masa wahayinsa daga Allah subhanahu wa ta'ala, wai shi ne babban abin da take karantarwa. Kuma kamar da aka sani dama, a ɗabi'a ta surorin Makka akwai kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da rushe aƙida ta bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala da kowace irin sura ko da kowane irin salo ko da kowane irin yanayi, tabbatar da cewa ba wanda za a kaɗaita ko a tsantsanta bauta gare shi sai Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai. Wannan yana cikin manufofi na asuwarul Makkiya, surori na Makka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu albarkar wannan sura, ya fahimtar da mu daidai, ya ɗora mu akan daidai, ya azurta mu da ikhlasi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce wan najmi, ina rantsuwa da tauraro, iza hawa, yayin da ya faɗi. To wani tauraro ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da shi a yayin da ya faɗi? Wasu suka ce tauraron Surayya ne, wannan tauraron mai tsananin haske wanda yake kusa da wata, shi ne Allah ya rantsuwa da shi. Sai ya zama wannan alif da lamun ɗin da ke cikin kalmar annajm alif da lamun ce ahadiyya wanda take fayyace wani abu sananne, haka wasu malamai suka ce. Wasu malaman kuma suka ce wan najmi iza hawa, wannan alif da lamun ɗin alif da lamun ce lil jins, wanda yake wannan ya shafi dukkan taurari kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wan najmi, ina rantsuwa da taurari, iza hawa, yayin da taurarin suka faɗi. Allah yana rantsuwa da taurari wanda suke ado ne ga sama kuma shiriya ne ga bayi. Yana rantsuwa da su iza hawan, iza hawa, lokacin da taurarin suke faɗuwa a ƙarshen dare kenan, lokacin da alfijir na biyu ya ɓullo, hasken nan ya cika ufuki, lokacin da zaka ga taurari suna dishashewa. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da su a wannan lokacin. Zance na uku da aka yi wajen fassara annajin, wanda su ne zantuka da suke shahararru, suka ce wan najmi iza hawa ana maganar Alƙur'ani ne. Annajim, ina rantsuwa da yanki ko ɓangare na Alƙur'ani, iza hawa, yayin da wahayinsa ya sauka. Allah yana rantsuwa da shi, domin lafazin annajmu yana ɗaukar ma'anar wani ɓangare na abu, ba'ifatu shay, wato wani gefe ko wani ɓangare na abu. Ayoyi na Alƙur'ani, kamar yadda aka sani, ai suna sauka ne group group. To Allah yana rantsuwa da annajmi, group na ayoyi, iza hawa, yayin da ya sauka ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Duk waɗannan zantukan malaman tafsiri sun yi su, kuma kowanne ka fassara ayar da shi za ta fassaru. Wan najmi iza hawa, Allah ya yi rantsuwa da tauraro yayin da ya faɗi. To me za a tabbatar a ƙarƙashin wannan rantsuwa? Shine Allah ya ce ma balla sahibukum wa ma gawa. Ma balla sahibukum, ma'abaucinku, abokin rigimarku, abokin tataburzarku, ma balla, bai ɓata ba, wa ma gawa, kuma bai kauce ba, in ji Allah. Ma balla, bai ɓata ba, wa ma gawa, kuma bai halaka ba, bai karkace ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi abbalal, ɓata da ake wato aka yi ishtikakinsa daga balal, shine ɓata wanda wato jahilci ko ƙaramin sani ya haifar da shi. Allah ya kore wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma jahilci da yake da alaƙa da gawaya, gawaya, gawa ya guri gawayatan, shi kuma wannan batan da yake da alaƙa da san zuciya. Duka biyu Allah ya kore wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Bai bata ba ta fuskar rashin sani ko ƙarancin sani, wannan ya koru daga gare shi sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma ta ɓangaren son rai, nan ma bai halaka ya zame ba. Allah ya tabbatar da yana kan miƙaƙƙen tafarki sallallahu alaihi wasallam, ta yadda duk wanda ya bi shi to ɗoɗar zai tafi har aljanna. Shine ma balla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Sannan kuma Allah ya tsarkake furucinsa, ya ce wa ma yantiqu. Sannan shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama baya yin furuci anil hawa, an bi ma'ana ba, ai bil hawa, baya furuci da son rai. Haka kawai yayi shaci faɗi, ya faɗi abin da yake son zuciya ne, ba wahayi aka yi masa ba, baya haka. Wannan ayar kuma da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, tsarkakewa ne ga furucin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ne da kansa ya bashi wannan clarification, baya furuci da son rai. In huwa illa wahayin yuha, in bi ma'ana ma, ai ma huwa ma nuquhu illa wahayun yuha ilayhi. Shi manzon Allah furucinsa ba komai ba ne, shine in huwa, furucinsa bai zanto ba illa wahayin, face wahayi, Daga Allah, yuha, da ake aikowa gare shi sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne kuma in huwa illa wahayu yuha, malamai suka tabbatar da cewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne. Wannan ayar ita ce hujja da dalili ta malamai na hadisi da suka ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne kamar yadda Qur'ani yake wahayi, domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha. Sannan kuma Qur'anin ya tabbatar da ashe yana furuci, sai dai baya furuci da son zuciya, ya faɗi son ransa, ya faɗi abin da ya ga dama, sai abin da aka yi masa wahayi. Da haka bayanin da yake game da Qur'ani ɗin nan wanda ya shiga cikin furucinsa da Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. To wannan bayanin da yake yi ba son rai ba ne. Wannan bayanin da yake yi don fahimtar da mutane da kuma fayyace musu ma'anonin Qur'ani, wannan ɗin shi ma wahayi ne aka yi masa. Shi yasa ya zo cikin Sahihul Bukhari, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inni utitu alqur'ana wa mislahu ma, an bani Qur'ani da kwatankwacin sa tare da shi, su ne hadisansa wanda su suke bayyana abin da Qur'ani yake nufi, wanda kuma ba yadda za a yi a fahimci Alqur'ani ba tare da bayaninsa ba. Kuma har yanzu waɗanda suke wato 'yan harbaci mace cikin 'yan ƙalaƙato, waɗanda suke ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka yi musu, suka yi inkari, suka yi allan baɗake, suka ce ba su yarda ba da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yayi wajen bayyana ayoyin Alƙur'ani, da suka ƙi yarda da na manzon Allah, kuma fa su suna nasu, ko ba haka ba ne? Don duk wanda aka ja masa ayar ba kawai girgiza kai yake ya ce to shikenan a ci gaba ba, sai ya ce kuma ga abin da ayar take nufi. Shi ya yarda shi ya tara mutane ya musu bayani, amma kuma wanda ya yarda manzo Allah ya yi bayani ba. To kaga ai wannan ƙarshen son zuciya, wanda kuma shi Alqur'ani ne da kansa ya ce manzon Allah shi ne mai bayani, wanda mun riga mun yi lacca akan wannan tun shekarar da ta wuce a alaƙatu sunnati bil Qur'an, alaƙar sunna da Alƙur'ani, wanda muka bayyana cewa malamai sun tabbatar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da alaƙa da Alƙur'ani ne ta fuskoki guda biyar, wanda duk mun yi bayanin su fillah fillah. Kuma ba yadda za a yi a gane Alƙur'ani ba tare da hadisan nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma malamai suka ce hajatul Qur'ani ila hajatul alqur'an ahwaju ila sunnati, wato minhu min sunnati ilai, alqur'anu ahwaju ila sunnati minhu ila sunna. Wato Alqur'ani shi yafi buƙatar sunna sama da buƙatuwar sunna zuwa ga Alqur'ani. Alqur'an ahwaju ila sunna, domin ita sunna dama sharhi ce, wato sharhin Alqur'ani take, ita ce take bayyana ga abin da ake nufi da Alqur'ani. Saboda haka hajatul Qur'ani ila sunna ashaddu min hajati sunnati ila alqur'an. Ita sunna tun da dama sharhi ce, ka ɗauke ta warawara take. Saboda haka amma shi Alqur'ani dole sai da sharhi, sai da bayani na hadisai sannan a fahimce shi, sannan a gane shi. Da haka duk mutumin da ya yi watsi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riga ya bata, ya riga ya halaka, ba zai taɓa shiryuwa zuwa ga hanya madaidaiciya ba. Shi yasa kullum zaka ga su yan Kala Kato waɗanda suke karyata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum zantukan su cin karo suke da juna, kamar da kullum muke faɗi. Da za ka samu yan Kala Kata guda 10, kowanne imam ne a cikin tafiyar Kala Kato, to za ka ga cewa wannan mazhabarsa daban, wannan mazhabarsa daban, wannan mazhabarsa daban. Kowa yana fahimtar aya kaza da kaza ne, wannan yana fahimta. Kaga yanzu har yanzu salloli ba su iya samun zance guda ɗaya akan salloli ba, kamar da kullum muke misali, salloli sun kasa tsaye da magana ɗaya akan salloli. Cikin su akwai wanda suke cewa guda biyar ne, akwai wanda suke cewa ba adadi, akwai wanda suke cewa guda biyu ne, wanda suke guda ɗaya ne. Haka dai suke da maganganu. Iya sallah kawai sun kasa tsaye da magana ɗaya akan ta. Shi yasa zaka ga a ɗan gungu da shi da waɗanda suka dace da shi a wajen su sallah biyar ne. Amma tun shekarun baya wani daga cikin almajiran ɗan gungu ɗin na hannun damarsa sosai ya saba masa cewa sallah ba ta da wani adadi, ko sau nawa kai yayi.
To sannan kuma wasu daban suka zo suka bayyana, wasu ce biyu ne, wasu ce haka, suke ta maganganu game da sallah. Ko a nan garin kaga akwai waɗanda sau ɗaya suke yi, an gane, sau ɗaya suke yi, in suka yi sai kuma gobe su sake yi. To saboda haka wato wannan duka yana nuna kamar yadda Allah ya ce wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shikakin ba'id. To haka da duk wanda ya riga ya bauɗe ya bar gaskiya, ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Da zarar mutum ya riga ya bar gaskiya, to ba inda zai fada sai bata da halaka. Allah ta'ala ya ce in huwa illa wahayun yuha, ba komai ne furucin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba face wahayi da ake aiko masa, face wahayi da ake turo masa, ake zuwa masa da shi. Saboda haka wannan ƙwarai da gaske hujja ce a fili, hujja ce tabbatacciya wanda take nuna cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadisan nan nasa wahayi. Kuma wato kaga ko Masussuka na taɓa jinsa yana cewa wai ya yadda tabbas akwai hadisai, ya yadda akwai hadisai, amma mafi yawansu na ƙarya ne. To kaga dai an dawo hanya kenan. To kuma haka akwai wani daga cikin 'yan ƙalaƙato wanda da muna yawan tattaunawa da shi. To shi ma ya taɓa min wannan i'tirafi cewa shi ba ya yadda ba zai yi dama a ce babu hadisai ba, kuma ba zai yi a ce annabi bai yi bayani ba. To amma bayanan ne an garwaya su. Yanzu ya za mu yi mu gane wannan shine bayanin annabi da gaske, wanne ne na ƙarya? To wannan shine inda matsala take. Saboda haka gwara a tattara su kawai a zubar gaba ɗaya, sai a tsaya akan shi Qur'ani. To kuma shi Qur'anin aka tsaya a kansa, to ta za yanzu da ya tattara duka ya zubar, kuma shi sai ya kirkiri nasa kenan. Ina jin kun gane, sai ya kirkiri nasa kuma da zai riƙa yi wa mutane. To ai gwara wannan da aka jingina shi da annabi ko na ƙaryar ne ka tsaya a kansa, akan kai ka kirkiri naka, ko ba haka ba ne? In mutum zai yi aiki da hankali, tunda ka yarda yanzu wannan a garwaye yake, a ciki akwai na gaskiya ka yarda, akwai na ƙarya, amma duka an jingina wa annabi. To ai da ka zubar duka kai kuma ka kirkiro naka, to ai gwara ka tsaya akan wannan gudu. Tunda yanzu kai abin da kake so ka ce ba za ka iya bambancewa ba, kuma ba ka yadda wani zai iya bambancewa ba, to ya zama uzuri, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Sai ka hakura da tantancewa duka kai aiki da su. In ka je wajen Allah sai ka ce to kai dai ka san a ciki akwai na gaskiya, amma kai baka kai ka tantance ba, kuma Allah kai ne kace la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Ai wannan in magana ake, tun da dama maganar kalakato kalakatanci kawai duk magana ce ta falsafar hankali, kawai magana ce ta hankali da wofintar da hankulan waɗanda ba su san abin da suke ba. To kaga wannan ai ya fi kusa da hankali akan ka ce a rushe gaba ɗaya, a zubar da su. Sannan kuma fa duk cikinsu ba wanda yake shi malami ne a sha'anin, ma'ana ba a taɓa samun wanda aka yadda wannan malamin hadisi ne ya karanta hadisin, su masana hadisin sun yadda malamin hadisi ne ya kai duk matakin da malamin hadisi ke kaiwa, sai zo ce ya gano hadisan ƙarya ne, ba a taɓa samu ba. Ina jin kun fahimta. Duk wanda zai fito ya ce bai yarda da hadisan ba, za ka samu babu abin da ya sani dangane da ilimin hadisin, faɗa yake da abin da bai ma sani ba. Yaya aka yi aka tattara hadisin, a bisa waɗanne ƙa'idoji aka gina ilimin, shi duk bai san ko ɗaya ba, tun da bai tsaya ya karanta ba. To shi kuma an ce al'insan aduwwu ma jahila, ɗan adam yakan faɗa da abin da ya jahilta. Jahiltar su da ilimin shi yasa suke faɗa da shi. Da haka ba wanda zai karanta ilimin kuma ya zo ya inkarin sa. Saboda haka kenan ashe shi ita kanta da awar wani ɓangare ne na jahilci, domin duk wanda zai zo da ita to zaka samu bai san hadisin ba, ba wani abu da ya karanta a gaban masana hadisin na ilimin hadisin wanda ya dogara da wannan abin da ya karanta wajen gano cewa ilimin ƙarya ne. A'a, kawai harbatu matin shaci faɗi. To saboda haka ashe kaga kenan a suna faɗa ne da abin da ba su sani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in huwa illa wahayu yuha. Allah ya ce
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى.
Allamahu shadidul quwa, wadda ya sanar da shi manzan Allah Yake zuwa masa da wannan wahayin ya sanar da shi shine shadidul quwa, mala'ika mai tsananin ƙarfi, zumirratin, ma'abaucin ƙarfi, fastawa, wanda kuma ya daidaita ta fuskar halittarsa, shine zumirratin. Almirra ana nufin shi ma ƙarfi, ma'abaucin ƙarfi, ƙarfi nazartar da abin da Allah ya aiko shi da shi, ta yadda in ya taho da wahayin nan to ba wani abu da zai iya karawa da shi, ba wani abu da zai iya tare shi, wani aljani ko wasu shaiɗanu su yi guruf su tare shi su juyar da shi, a'a, babu. Shine ma'anar zumin ratin, mai tsananin ƙarfi ne nazartar da abin da Allah ya sa shi. Fastawa, ya daidaita, ya cika ta fuskar halittarsa, shine mala'ika Jibril, wanda yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi ƙiri da muzu a cikin sifarsa ta mala'ika. Ya ce fuka-fuki kawai guda 600 ne da shi. Da Allah ya ce uli a jiniyatin masana wasu lasa wa ruba, wasu mala'ikun fuka-fukansu ma guda biyu ne, wasu kuma mala'ikun fuka-fukansu uku ne. Kaga mala'iku kenan akwai manya akwai ƙanana. To mala'ika Jibril fuka-fukinsa 600 ne, kowane ɗaya zai rufe duniya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane ɗaya zai rufe duniya. To kaga wannan ai al'amarin ya girmama, hankali ba zai iya surantawa ba yaya wannan girman yake. Wannan fa halitta ce daga halittun Allah, shine ma'anar zumirratin fastawa. Allah ya ce:
وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Allah ya ce wa huwa, ai shi mala'ika Jibril ɗin kenan, lamirin yana komawa zuwa gare shi. Shi wannan mala'ika Jibril ɗin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya kasance bil ufuqi, yana sashi al'a'la, mafi ɗaukaka, yana ɓangare, yana kusurwa, yana gefe, shine al'ufuq, yana ɓangaren sama, al'a'la, mafi ɗaukakuwa, shine wa huwa bil ufuqil a'la. Summa dana, sannan sai ya matso, fatadalla, ya ƙara matsowa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah yana ba mu labarin abin da ya faru a lokacin mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi sama da shi kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da, ya ga mala'ika Jibril a surarsa ta mala'ika, kamar yadda a nan gaba ma Allah zai kara yi mana bayani. Shine to wannan haɗuwar da ya da mala'ika Jibril shine Allah yake gaya mana, wa huwa bil ufuqil a'la, ya haɗu da shi a ɓangare na sama wanda yake al'a'la, mafi ɗaukakuwa, mafi ƙololuwa. Sun madana, sai ya matso kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fata dalla, ya ƙara matsowa kusa da shi, fakana ƙaba ƙausaini, fakana, sai ya kasance tsakaninsa da manzon Allah ƙaba, ƙaba bi ma'ana ƙadira, ƙausaini kuma zira'aini, ai ƙadira zira'aini, sai ya zama tsakaninsa da manzon Allah gwargwadon zira'i 2, shine ƙaba ƙausaini au adina, ko ma ƙasa da haka, ma'ana ya matso kusa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan annabi ya more kallonsa da kyau, ya ƙare mai kallo ta ko'ina. Shine fakana ƙaba ƙausaini au adina. Sai mai kuma? Fa auha ila abdihi ma auha. Wato fa auha, sai Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wahayi ila abdihi, zuwa ga bawansa, bi wasiɗati almalaki Jibril, ta hanyar shi mala'ika Jibril din, ma auha, irin abin da Allah ya yi wahayinsa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma an kawo shi na kira ne a abin nan kai, an kawo shi mausul ne dan a nuna girmansa, wato dan a nuna girman abin da aka yi wahayin nasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine fa auha ila abdihi ma auha. Na.
ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى.
Ma kazabal fu'adu ma ra'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zuciya bata ƙaryata ma ra'a, abin da idansa ya gani ba. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a daren da ya yi mi'raj. Ma kazabal fu'adu ma ra'a, wanda a nan ma Allah ya tsarkake zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Afatumarunahu ala ma yara, shin kwayi ja'in ja da shi ala ma yara, bisa abin da ya gani ƙuru-ƙuru da idansa? Allah ya ce:
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala qad ra'ahu, haƙiƙa tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ra'ahu, ya ga mala'ika Jibril, nazlatan ukhra, a wani karo na daban, ya kalle shi gani na biyu, domin kafin wannan ganin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa mala'ika Jibril a daren Mi'raj, ya gan shi a surarsa ta mala'ika. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi farkon lokacin da aka zo mai da wahayi, ya gan shi a surarsa ta mala'ika, sannan kuma ya gan shi a sama a daren Mi'raji wanda yanzu Allah yake mana bayani. Shi da wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya gan shi gani na biyu wanda yanzu ake maganarsa. To wannan ganin da yanzu ake labarta mana, manzo Allah ya ga mala'ika Jibril, a ina ya gan shi? Wanda kuma aka ce shi mala'ikan yana nan bil ufuqil a'la. Yanzu za mu ji ina ne al ufuqil a'la din. To shine Allah ya ce inda Sidratul Muntaha, shine a nan inda Sidratul Muntaha take, magariyar tikewa kenan, wanda duk abin da aka tashi daga nan da shi zuwa sama, to a nan ake tikewa. Duk abin da aka taho da shi daga can, wato al'arshi, to kuma a nan ake tikewa shi ma, wato a nan ne za a samu wato wanda za su karɓe shi sai kuma su yi kasa. Shi ne inda Sidratul Muntaha iz yaghsha sidrata, yayin da yake lulluɓa ita wannan magariyar, ma yaghsha, abin da yake lulluɓe ta na ayoyin Allah da ababen al'ajabi da ban mamaki. Dan manzo Allah a cikin dogon hadisin nan na Mi'raj ya yi bayani ita wannan bishiyar Sidratul Muntaha, idan za ka ga waɗansu irin ƙwari da waɗansu irin tsuntsaye na zinari suna hurewa suna sakkowa, an gane, suna hurewa suna sakkowa. Sannan ganyenta ganye ne irin wanda yake na lu'ulu'i da zinari da zabarjadi, ma'ana dai wata irin bishiya ce wanda Allah kaɗai ya san wato ayoyi da kuma ababen mamaki da ta wato da ya sanya a tattare da ita. Shine inda Sidratul Muntaha iz yaghsha sidrata ma yaghsha, abin da inda jannatul ma'awa ko a wato wanda kuma a daidai ita wannan wato a Sidratul Muntaha din ne wato jannatul ma'awa take, wanda nan ne matattarar rawukan shahidai da sauran manya-manyan salihan bayi, nan ne ma'awa arwahihim, wato matattarar rawukansu, inda ake tara rawukansu, shine inda ha jannatul ma'awa iz yaghsha sidrata ma yaghsha, a yayin da wato yaghsha sidrata ma yaghsha, abin da yake lulluɓe ita wannan magariyar yake lulluɓe ta na ayoyin Allah da ababen mamaki, kamar yadda muka yi bayani. Waɗannan ayoyin watan ayoyi ne waɗanda malamai na tafsiri suka yi zantuka biyu a kansu. Amma wannan siyakin da muka duba, wannan abin da muka hikaito, shine abin da galibin malaman tafsiri suke a kansa, cewa wato ana magana ne ta kallo ko gani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mala'ika Jibril. Wani ɓangare na malamai suna ganin a'a, wannan ana maganar abubuwa ne guda biyu aka haɗa su. Akwai maganar ganin Allah, sannan kuma akwai maganar ganin mala'ika Jibril.
Haka da yawa daga malamai, kuma waɗannan dukkaninsu ra'ayoyi ne na Ahlus sunnati wal jama'a. Wato malaman sunna sun yi saɓani game da shin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Suka yi zantuka guda biyu: waɗansu suna ganin cewa ya ga Allah, waɗanda suke ganin bai ga Allah ba. Don matsalar ganin Allah, kamar yadda aka sani, tana da ɓangarori daban-daban, malamai suna da ra'ayoyi daban-daban. Na farko dai, shin zai yiwu a ga Allah ɗin da wannan idanun, da wannan gangar jikin irin ta gidan duniya, ko ba zai yiwu a ga Allah subhanahu wa ta'ala ba? To waɗanda suke ganin zai yiwu shi su ne suke ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga Allah. Sannan kuma idan ya ga Allah, da me ya gan shi? Ya gan shi ne da ido ko da zuciya? To su ma waɗanda suka ce ya ga Allah kuma sai suka yi saɓani, suka yi zartuka guda biyu: wanda suke ganin eh ya gan shi ne da ido, da wanda suke ganin ya gan shi ne da zuciyarsa. To wannan kuma shi yana so zuwa ga matsala ta gaba, yiwuwar ganin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gidan na duniya. Mutum zai iya ganin Allah a farke ko kuma a mafarki. Sannan kuma ganin Allah da za a yi a ranar lahira, da me za a gan shi? Za a gan shi ne da ido ko kuma za a gan shi ne da fuska? Tunda Allah cewa ya wujuhu yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Sai suka ce da fuska ne, wasu suka ce a'a, da ido ne. Wanda suka ce da fuska ne suka ce domin zahirin ayar haka ya ce wujuhu, fuska ya ambata, saboda haka da fuska ne. A wasu kuma waɗanda suka saba musu suka ce to ita fuska ai ba a kallo da ita, saboda haka da ido ne, don ido shine a cikin fuska yake, saboda haka shi ido wani ɓangare ne na fuska kenan. Ashe wannan sai ya zama min babi itlaqil kulli wa iradatil juz, min babi itlaqil kulli ma iradatil juz, wato kamar an saki fuska ne amma ana nufin ido. Wayannan matsaloli ne wanda malamai suka yi saɓani ƙwarai da gaske a kansu, kuma wannan saɓani ya faro tun daga kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda aka sani. An tambayi na Aisha, amma dai wannan ra'ayin mu da muka ɗauka shine abin da muka zaɓa daga saɓanin da malamai suka yi akan wannan matsala, wato cewa ana maganar mala'ika Jibril ne, ba ana maganar Allah ba ne subhanahu wa ta'ala. Nana Aisha, almajirinta Masruq ya tambaye ta cewa hal ra'a Rasulullahi rabba, cewa shin manzon Allah ya ga Allah a daren Mi'raj? Ta ce masa har ka sa gashin jikina ya kakkafe, ya tsatsaya saboda girman abin da ka tambaye. To shine ta ce masa man haddasa ka anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad a'zama al-firyata ala Allah. Duk wanda ya baka labarin annabi ya ga Allah, to ya girmama ƙarya ga Allah. Ita na Aisha kai tsaye wato take karyata, ta ce ya dai ga mala'ika Jibril, kuma ya gan shi har sau biyu, farkon wahayi da kuma daren Mi'raji ya gan shi. Waɗannan ayoyin sun madana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al-fuadu ma ra'a. To wannan ana maganar mala'ika Jibril ne. Ina jin kun gane, ana maganar mala'ika Jibril ne. Sannan kuma kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Zar al-Ghifari radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, ya ce ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa hal ra'aita rabbak, shin ka ga Ubangijinka? Ai ka ga kankat kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nurun anna ara, wani irin haske ya rufe shi, wani irin haske ya sha makance wato tsakanina da shi, ta yaya zan gan shi? Sannan kuma a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, nan ma an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ya ce ra'aytu nuran, na ga dai haske, na ga haske.
To sannan kuma in aka koma cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, wanda shi ma yana cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hijabuhu nur. Shi Allah subhanahu wa ta'ala hijabuhu nur, wato hijabinsa haske ne wanda yake ba zai bari idan halitta ta iya kaiwa gare shi ba subhanahu wa ta'ala. To duk waɗannan hadisan in mutum ya tattara su, ko in ce a mu fahimtar da muka ɗauka daga waɗannan hadisan da kuma waccan maganar tana na Aisha wajen fayyace ma'anonin waɗannan ayoyin, abin da muke fahimta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah ba. Wannan shine ra'ayin da muke kai. Akwai waɗanda kuma sun ma wuce iyaka wajen wannan, wanda in suka tabbatar da annabi ya ga Allah, daga nan kuma sai su shigo kuma wata mas'alar daban, wato shine sai ta yi na so cewa yiwuwar ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka aka samu waɗanda suke da'awar ana iya ganin Allah a wannan gidan na duniya. Sannan kuma bayan ganin Allah suka yi kuma da'awar ganinsa a mafarki, wato da wanda ma suka yi da'awar ganinsa ya ƙazatan a farke, da sauran abubuwa da suka biyo bayan haka. Saboda haka zancen da muke fahimta ko muka zaɓa cikin zantukan da malamai suka yi, Allah ya ji kansu da rahama, shine wato yadda ka ji mun fassara waɗannan ayoyin, to wannan shine abin da muke fahimta. Saboda haka ana maganar mala'ika Jibril ne alaihi salam. Wannan maganar tana na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wannan magana ce ƙwarai da gaske, wanda kamar da yadda aka sani wace ce na Aisha, wanda annabi ce ku karɓi rabin addinin ku daga wajenta saboda iliminta kuma da irin hujjojin da ta bayar. Sannan kuma in mutum ya bi ayoyi cikin tsanaki kamar yadda muka yi bayanin su, lalle zai fahimci haka. Don waɗanda suka ce ana maganar ganin Allah ne, babban abin da suke kafa hujja da shi shine fa'auha ila abdihi ma auha, daidai lokacin da ake magana cewa summa dana fatadalla, sai ya matso, shine summa dana, ya kusanto, fatadalla, ya ƙara matsawa, fakana ƙaba ƙausaini, wato ana maganar Allah kenan subhanahu wata'ala. Shi annabi ya matsa kusa da Allah, ya ƙara matsawa har ya zama tsakaninsa da Ubangiji ƙaba ƙausaini, gwargwadon zira'i guda biyu ne, au adina ko ƙasa da haka. Fa auha ila abdihi, sai shi Allah ɗin ya yi wahayi ga manzon Allah, ma auha, irin abin da ya masa wahayinsa, ma'ana kai tsaye ya masa wahayi babu shamaki. To kamar yadda na ce, su waɗannan ra'ayoyin duka ra'ayoyi ne na malaman sunna, wato duka ra'ayoyi ne waɗanda suke masu waɗannan ra'ayoyin duka suna mazhabobi na Ahlus sunna. Amma dai wancan zancen mu shine wanda muka fi natsuwa, ko in ce ni da nake magana, a cikin duk zantukan da aka yi, wannan shine zancen da na fi natsuwa da shi. Amma baya nufin in ka ji wanda wancan ra'ayin kuma shikenan sai ka cire shi a sunna, ka ce a wannan ai ba Ahlus sunna ba ne saboda a ga abin da ya ce. Wannan ra'ayoyi ne duka wanda suke na Ahlus sunna, kamar yadda na yi bayani cewa Ahlus sunna suna da ra'ayoyi daban-daban game da mas'alar ru'yatullahi subhanahu wa ta'ala. Suna da zantuka daban-daban wanda sun kai zantuka har guda huɗu, wanda kuma a cikin bayanin da na yi kusan duk na hikaito waɗannan zantuttuka. Kuma kowa ba wai yana magana ne da son zuciyarsa ba, yana da dalilin da ya dogara da shi. Illa iyaka a matsaloli na ilimi aka yi saɓani, kowa ya zama yana da dalilin da ya dogara da shi. Kai mai karatu ko kai mai sauraro, bayan ka bibiyi waɗannan zantukan, kila ka samu abin da kake jin wannan shine ka fi natsuwa da shi ƙwarai da gaske. Wanda yake so ya more nazarinsa akan wannan matsalar, ya ga yadda aka yi zube ban ƙwaryata na hujjoji da dalilai akan wannan matsalar, to ba laifi ya koma cikin littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Ya tattauna wannan matsalar kuma wato ƙwarai da gaske ya mata tattaunawa ta ilimi ƙwarai da gaske. To an nuna lokaci ya yi. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Kuma kamar yadda muka ce, gobe ne za a karkare game da abin da ya shafi batun prison. A bayanin da muka yi jiya kuma game da A wannan tsari da muka fito da shi na taimako a ƙarƙashin Muslim Umma, har an ma buga wannan fom ɗin da na yi bayani, gashi nan shine nan a hannuna, wanda wannan fom, duk wanda ya shiga cikin wannan tsari, to lalle zai cika wannan fom ɗin wanda za a ajiye shi, wanda wannan yake nuna cewa lallai ya riga ya ɗauki alkawari kuma ya zama wani ɓangare na Muslim Umma, wanda har abada tarihin Muslim Umma ba zai manta da shi ba. Saboda haka wannan shine fom ɗin a nan a hannuna, wanda sai mutum ya cika, wanda ya ƙunshi bayanai komai da komai da manufar wato kafa ita wannan gidauniya. Sannan kuma akwai ƙarin wannan da aka yi jiya. Na yi bayani game da abin da aka tsaya a kai cewa 200 ne. To amma bayan shawarwari da wasu suka bayar cewa akwai wanda 200 ma a yanayinsa sai ta iya gagararsa. Saboda haka ya kamata a raba abin guda gida biyu, ₦100 da kuma 200. Shi mutum in ya zo zai cika fom ɗin shi, zai yi ticking kan wana category ya zaɓa. Sannan kuma wajen ba da wannan tallafin, mutum yana da zaɓi. In ka ga dama kullum ka bayar, shine asali. In kuma kana ganin zaka na dunkulewa ne ka bayar, duk yadda ka yi, amma dai almuhim dai wato a kullum kullum ne. Saboda haka in ma na shekara ka bayar, shi kenan, ba za a sake waiwayar ka ba sai wata shekara. Amma na wata ka bayar, sai wani wata kuma. In na mako ka bayar, sai kuma wani makon za a waiwaye ka. Ina jin an gane. Wato duk wanda dai ka zaba, mu dai maganar kullum kullum ne, amma wajen bayarwa ko ka biya kullum din ko kuma ka zaɓi yadda zai fi maka, wannan shi ba wata matsala cikin haka. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa. Saboda haka wannan shine karin bayanin da zan yi. Kuma batun wannan na prison, wannan taimako ne wanda Barista Bakura Baba Bardan Fika ya bayar da shi ma gudumawarsa, wanda ya aika mun gida cewa wannan gudumawarsa ne game da abin da ya shafi wannan ziyara ta prison da Muslim Umma suka ce za su kai. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya sa a mizani. Allah ya sa a mizani, Allah ta'ala ya saka da alheri. Muna roƙon Allah dukkan waɗanda suka taimaka, da wanda suka ba da kaɗan da wanda suka ba da mai yawa, Allah ya saka kowa da alheri. Kuma gobe su waɗanda suke jami'ai na wannan harkar ziyarar sai su ba mu bayanin inda aka kwana a duka wuraren da aka sanar da wannan ziyarar. Gobe Juma'a sai su ba mu wannan, domin already su a jami'an gidan prison har sun riga sun ba mu rana wanda za mu je. Saboda haka gobe Juma'a insha Allah tabaraka wa ta'ala muna fatar a mana bayanin komai, abin da aka tara na taimako, da wanda suka kawo kayayyaki, magi da sauransu, kuma wanda suka ba da tallafi na kuɗi. Gobe kamata duk mu samu bayani, mu ga kayayyakin, sannan kuma sai mu ga in akwai abubuwan da suke buƙatar a ɗan ƙaƙƙara a cikin kayayyakin amfani, sai mu ga yiwuwa a ƙaƙƙara su. Allah ya saka wa kowa da kowa da alheri, kuma Allah ya saka a mizanin kyawawan ayyukan mu gaba ɗaya. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Kuma wannan tsarin na ba da taimakon nan na 200 da aka sanar, wanda daga baya aka ƙara cewa wanda suke da niyya ko kuma ba su da ƙarfin ba da 200, sai ₦100, shi ma ƙofa a buɗe take, mutum ko yayi wa kansa ko yayi ma iyayensa ko ya haɗa duka da kansa ɗin da iyayen nasa da abin da ya kama da haka. Lalle wannan ba irin tsarin da mutane suka saba gani ba ne irin na wasa, domin mu nan gaskiya harkar taimako galibi kawai ana yin ta ne na wani lokaci, sanda aka sanar mutum ya je yana zumuɗin ya shiga, bayan wani lokaci shikenan abin ya zama khabaru kana, shikenan ya wuce, sai kuma a ƙara kafa wani. Wannan wallahi ba haka ba ne. Wannan in ka shiga kawai ka shiga. Saboda haka in ka san wasa ka ɗau abun, ko kuma daga baya za ka zo ka watsar, to wannan mu ba don haka aka kafa shi ba. Kuma kamar yadda na ce, kamar yadda Allah ya bayani ne a rabon gado cewa aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. A wannan rayuwar, a dangi da ƴan uwa, baka san wane ne zai amfane ka ba. To haka a cikin harkoki irin wannan, ta yiwu in zama ni zan fi kowa amfana da wannan, ta yiwu ka zama kai ne za ka fi kowa amfana da wannan.
Ma dai wannan wani tsari ne da muka ɗauke shi ga kawunanmu, kuma ba da wasa ba ne. Da haka duk wanda ya shiga ciki to lalle ya shiga, wakilai za su ci gaba da bibiyarsa ƙwarai da gaske. Saboda haka in ka shiga, ka shiga, ba a fita. Kamar yadda na ce, ko mutuwa kai, to sai an lissafa adadin abin da ake bin ka, an biya wannan bashi ne a kanka, saboda kai ka riga ka yi alkawari. Wannan shine gaskiyar lamari. Don haka wannan bayanin da nake ba wai wani abu ne na kawai wani nishaɗi a yi shi na wani lokaci a watsar ba. Wannan tsarin in ka shiga kawai an shiga cikinsa kenan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dacar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa. Kuma wannan form tun da ya riga ya zama ready kenan, dole yake sha'awar ya shiga zai same shi a wajen Malam Abdulrahim, ya zo da shi. Kuma kamar yadda muka sanar, akwai Sadiq wanda jami'i ne na wannan abun, sannan ga kuma shi ma jiya wanda shi ma jami'i ne na wannan abun. Saboda haka dai za a samu wannan form ɗin a nan wajen karatu, haka kuma a can a wato masallacin Juma'a ma da yake ba kenan, haka kuma a majalisin tafsirin safe da daidai wasu wurare wanda muke gabatar da an mu na harkokin da'awa. Insha Allah ta'ala za a samu wannan form. Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira, da abin da yake mana barazana Allah ya mana maganinsa. Muna roƙonsa na.
Yake cewa, assalamu alaikum malam. Tambayin shi da ba a cikin tambayar shi ne zai iya ba ma misali iyayen shi da abokan shi da kawunan shi zakka idan ya cire?
A wannan wai yana tambaya ne cewa zai iya ba da zakka wa iyayensa da kuma kawunansa da abokanansa. Wato ni ban san me yake damun mutane a maganar zakkan nan ba, harkar family and friends ɗin nan. Wato abun mamaki ne, hatta su fidda kai ba wasu ka ji mutum yana cewa in ya fidda fidda kan zai iya raba wa kannansa ko kuma zai iya raba wa iya komai dai, sai mutum ya kawo maganar yan uwa. To iyaye dai ba a ba su zakka, haramun ne ka ɗau zakka ka ba wa iyaye. Wanda ya ba wa iyayensa zakka to ba zakka ya fitar ba. Saboda haka ba a ba ma iyaye zakka, kamar yadda 'ya'yanka su ma ba za ka ɗau zakka ka raba musu ba. Amma abokananka in suna da sifofin masu cin zakka, kamar yadda Allah ya bayani ya ce lil fuqara wal masakin, to wannan ba laifi ka ba su, su abokanan naka. Haka kuma bakwanu da 'ya'yan bakwanu suna da wannan sifar duk za ka ba su. Amma an ba su da wannan sifar, kawai kai ne saboda baka san dai kuɗin ya fita a dangi ka zaɓi ka ba su, to wannan kuma kai da Allah. Saboda haka yana da kyau mutane su fahimci wannan. Ita zakka haƙƙin talakawa ne. Duk wanda ya cika wannan sifar ta talaka, ko ba ka da dangantaka da shi, haƙƙinsa ne ka ɗauka ka bashi, ba alfarma ka masa ba, domin umarnin Allah ka zarta. Yana da kyau mutane su fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Akwai dimbin masu neman addu'o'i. Akwai baba ma da ya zo farkon karatu don ya tuna mun, shi ma yana buƙatar ku sa shi a cikin addu'a. Akwai auren da 'ya'yansa da ya sa a gaba, yana roƙon ku sa shi a cikin addu'a. A Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi yadda zai yi, Allah ya taimake shi akan aurar da su. Na akwai wanda ya kawo kaya set shida a kai wa gidan yari, kuma ya kawo hadda takalma duka. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri, Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa, Allah ya sa a mizanin kyawawan ayyuka. Ko wani mara lafiya shi ma yana roƙon kusa shi a cikin addu'a. Akwai dai bayan Allah daban-daban wanda suke barar addu'a a wajen 'yan uwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Allah ya yi mana matsalolinmu, Allah ya yi mana damuwoyinmu, da abin da yake mana barazana Allah ya mana maganinsa. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da al'ummar mu lafiya. Muna roƙonsa subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukanmu, ya amsa mana addu'o'inmu, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.